Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuke ganin hotunan nan na mutum biyar, jerin sunayen mutum biyar ne da ake tunanin ɗaya daga ciki zai iya ɗaukar Ballon d'Or 2023. Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, wa kuke ganin cewa zai iya winning Ballon d'Or 2023? Ga bayanai kaɗan dangane da waɗannan jerin sunaye da kuke gani. Na biyar ɗinsu, Kevin De Bruyne, ɗan ƙasar Belgium, yana buga bal a Manchester City. Ya buga wasa 11 a wannan season ɗin a gasar Premier League da Champions League. A wasa 11 da ya buga, ya ci bal ɗaya, ya taimaka da assist 10. Ya taimaka da assist ɗaya da bal ɗaya a wasan da ƙasarsa Belgium suka buga da ƙasar Wales. Sai Robert Lewandowski, ɗan ƙasar Poland, yana buga bal a Barcelona. A wannan season ɗin ya buga wasa tara a gasar La Liga da Champions League. A wasa tara da ya buga, ya ci bal 12 da assist guda uku. Sai na ukunsu, Lionel Messi, ɗan ƙasar Argentina, yana buga bal a Paris Saint-Germain. A wannan season ɗin ya buga wasa 12 inda ya taimaka da bal bakwai da assist ƙwaya takwas. Ya taimaka da bal huɗu da assist biyu a wasan da ƙasarsa Argentina suka buga da Honduras da Jamaica. Lionel Messi shine wanda ya fi kowa yawan Ballon d'Or a duniyar ƙwallon ƙafa. Yana da Ballon d'Or ƙwaya bakwai a yanzu haka. Shin kuna ganin zai iya ɗaukar na takwas ɗin wannan season ɗin ko yaya? Sai na biyun su, Neymar Jr, ɗan ƙasar Brazil, yana buga bal a Paris Saint-Germain. A wannan season ɗin ya buga wasa 12 a gasar Ligue 1 da Champions League. A wasa 12 da ya buga, ya ci bal ƙwaya 11, ya taimaka da assist guda takwas. Ya taimaka da bal ɗaya a wasan da ƙasarsa suka buga da Tunisia. Sai na ɗaya wanda ake kira da Erling Haaland. Erling Haaland ɗan ƙasar Norway ne, yana buga bal a Manchester City. A wannan season ɗin ya buga wasa 11 inda ya ci bal ƙwaya 17 shi kaɗai. Ya taimaka da assist ɗaya a wasa 11 da ya buga. Wannan ɗan wasa shine wanda ake tunanin cewa ya fi kowa yawan goals da ƙoƙari a wannan season ɗin. Ana tunanin cewa shine wanda zai ɗauki Ballon d'Or 2023 ɗin nan duba da irin ƙoƙarin da yake yi. Amma bari mu ji ra'ayinku, ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section ɗinmu, wa kuke ganin cewa zai iya ɗaukar Ballon d'Or, ko a cikin jerin sunayen da kuke gani na mutum biyar babu wanda zai iya ɗauka a cikinsu, wani za a samu daga baya ya zo ya haye waɗannan mutane da kuke gani? Muna jiran ra'ayinku a comment section. Na gode.